Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye ya wa kowa tawaye, ya ji daɗi ya ware, ko mutuncin al'umma bai gani. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai 'yan iskan cikin gari daga tamkarsa. A gabayansa.
Kun ce ba ku lese fese.
Alhaji, za mu duba motar ka sosai, sai mun duba mun tabbatar na sata ne, za a ga yadda za mu yi da kai.
Yau mai na so nema motar ka.
Hey! Wannan fa offense ne ba kankanin offense ba. Eh.
Idan ya kasa.
Yana toshe birki, yana kashe birki. Idan ji yayi sasa, yana toshe birki mai. Idan ji yayi sasa, yana toshe ruwa. Da ka offense babba ne mutum ya tafi da inji da sasa.
Ni na naka sai yau.
Ka saki wani abu ko.
Kai ba ni ba da kokobo. Wallahi ba ni ba yasa.
Waye ce ka ba da kuɗi? Waye ce ka ba Waye ce ka ba da kuɗi?
Waye ce ka ba da kuɗi? Waye ce ka
An ce ka saki ala. Daniel.
Nauyi na kai.
Masala kuke na baku. Wannan Alhaji yana yi wa police ƙarya. Irin su ne suke zuwa suna police ƙarya. Sai kaga DPO. Kai sai kaga DPO. Yau sai kaga DPO.
Wa DPO.
Ka bi shi kada gudu.
Ga mutane mu.
Kai ka ba hankali in mun je zan ce ka zaki DPO wallahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Baki san waye ni ba kenan kike tambayan sunana.
Ta ya za a yi san kai waye? Kai din waye?
Baki san Talba ba kenan.
Eh? Wallahi ban san kai ba ne, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri. Ka taimake ni, aure na nake ji, dan Allah.
Ƙarya ma kenan. Kada ki wahal da kanki wajen roƙona saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa ana nan yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah ka fara ji daga yau. Dan Allah.
Ya za ki wuce cikin ko kuwa sai na miki irin abin da na yi wa maƙociyarki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Da ana ta gida ta zaune. Sai na zo kan na zaki, na ce na zaki na ji sata ka aje ta.
Wallahi Allah ya ba yafe maka ba, ka cuce ni. Sai Allah ya saka mun macuci a zalimi kawai kawai.
Amma dai wannan matar gidan na an yi sakara wallahi. Har ka shigo gida ce wai abincin magidanci. Har baka gan shi a wajen gindin murhu ba. Wannan lalaci ne ba.
Na yi rantsuwa duk matan jihar nan sai na shiga ɗakin ku. Ki kwantar da hankalinki, daga yau ba zan sake koma dawowa ba sai bayan kwana 3.
Macuci a zalimi, ya tutiya kake zaka dawo? Allah ya fi ka wallahi a zalimi.
Oho dai.
Kwarto a gidana? Kwarto a gidana? A gidan na kwarto? Kwarto a nan gidan nawa?
Kin yi zagi a banza.
An gama in Allah da kai na ƙarshe. Wallahi kai na ƙarshe.
Mata sun fi 8,000 da suka zage ni. Babu abin da ya faru da ni. Nan ma ina fita wani gidan zan sake shiga.
Shikenan fa. Gama kina wahal da kai.
Macuci kawai, azzalimi. Sai Allah ya saka mana, Allah sai ya tona asirinka.
Kar ki damu.
Wallahi sai dubinka ta cika.
Kar ki damu ai.
Wannan fa na buge shi.
Mai gida?
Na gama da wannan.
Mai gida, kashe shi kai?
Na bugu ɗaya ne marfa. Yanzu nan na tsaya zan yi kwantan ɓauna, yadda na ga ya sake motsawa, ina yin kurawa sai in sake sauke mar a maɗigarsa.
Ko ma menene kai masa? Wallahi wuka wata zindime mai wuka izare mun ice, in ba haka ba sai girgiba ni kafin ka dawo. Komai ma kai masa, azzalimi.
Amma ya gama da ni wallahi.
Wallahi
Wallahi ya gama da ni. Yanzu kin ga ta kwana gidan sauƙi. Daman ina na biyo hanya sai na ji ana ta shela cikin gari. Ana ta shela, duk wanda ya kai wannan, wanda ya kai za a bashi wasu kuɗaɗe ma kuɗai.
Shi wannan din?
Dai.
To ka ce kakar mu ta yanke saƙa.
Kakata ta yanke saƙa ne.
Kakar mu dai kuma ba ni ya biyo ba.
A'a, to kuma haban abun ai sai mun yawa. Ga duka ga tsinka jaka.
Haka ake business? Eh? Mutum ya maida mu shashashai? Kullum ya zo ya ci bashi ya ƙara gaba? Na gaji.
Me ya maki?
Sabuwar dila na yanka, sabuwa dal daga Katsina, shi ya fara zaɓe. Ya ƙara gaba bai bar mana ko anini ba. Don haka ni na gaji, duk inda yake aje a kamo shi ya zo ya biya ni basussuka na.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Iyakar abin da ya maki kenan?
Wani irin iyaka? Mun yi cacan lido da shi, na cinye shi ₦3,500, su ma suka bi shanun sarki. Jibillar kuɗin da nake bin sa ₦6,799, har fiyo mota na ya sha bai biya ni ba. Eh, haka ake yi? Don haka ni wallahi na gaji. A je a kamo shi duk inda yake ya zo ya biya ni kuɗina in ji dumus a tafin hannuna.
Kai, to, na ji duk irin maganganun da kika yi min gabaki ɗaya su. To yanzu ya kike so a yi da shi? Na ji wacce kalma da kika faɗa.
Wani irin an gama? An gama kana magana kana zazzare ido kana gatsine kamar ka ga mai tsire? Yi? Ka ga yallaɓai, ni kawai ka biya ni kuɗina. In ya so in an kamo shi sai ya biya ka naka. In ya so har riba ma sai ka ɗora mai. Ni dai kawai burina in ji ɗumin kuɗina a tafin hannuna.
A'a, kina ji ba. Abin da nake so da ke, yanda aka yi wancan bashi ni ma ɗin da ya yi, to sai dai a bi ni bashi da ni ma kaina.
Ban gane ba, wai an yi gabas da kare. Wannan wani irin biyan bashi ne? Biyan bashi kan bashi? Kaga yallaɓai, kawai ka biya ni kuɗina. In ba za ka biya ba, za ka zo har gida ka same ni, ka san ko ni wace ce. Za ka gane kuranka.
Shegen ƙauye,
Abin bai kai ga ya ɓata rai haka ba.
shegen ƙauye.
Kofur! Kai, kofur kai!
Ya ji daɗi ya ware.
Yaran nan ba sa jin magana. Kofur! Kana Kana ji ina kira kuma kana me kake yi ne?
Yes, sir.
Hmm? Kana ji na da kyau?
Yes, sir.
Wannan baiwar Allah hajiya ce. Za ka je ka jira ta waje, za ta fito yanzu ta same ka. Ku je za ka kamo min shi, ka kawo min shi. Ko ta wani hali a zo da shi nan wurin.
Ni ba sai an je da ni ba.
To ka je ka kamo shi ka zo min da shi nan wurin. Kana ji na da kyau ko?
Okay, sir.
Kuma idan ya maka gaddama ya maka taurin kai, ka kama kafarsa ta hagu ka karya.
Okay, sir.
Ka kama ta dama ka karya.
Okay.
Nawa kenan?
Okay.
Guda biyu. Sai ka nemo mai kura ruwa a sauke waɗannan jarkokin ka sa min shi ka kawo min shi na a karairaye.
Yes, sir.
Ba ma san rashin adalci. Maza maza abin da nake so da kai kenan yanzu yanzu nan.
Okay, sir.
Yawwa. Fita waje.
To abin nan mota zan.
Kai, muna gaya maka kewaya mu caje ka kana ƙi ko?
Tun kafin mu yamu tsaka ka kewaye ciki.
Ka kewaye aka gama. Kai wallahi ba ni kewayawa.
Guy, drag this man inside. Eh? Drag him inside. I said drag. Ka shi ciki dala. Ka jawo shi ciki aka ce.
Wallahi ne. Kai kewaya ka ce ko?
Ba ka sani ba.
Kai, sai push him inside. Kai, ban zakuwa wallahi. Wallahi ban
Za ka shiga. Za ka shiga. Sai ka zo wallahi.
Kai push him back.
Wa ka ga yau wallahi ne kai sai kun taimaka mun ba.
Waye wannan menene ne wai?
Wai ban san laifin da na aikata.
Waye wannan?
Me laifi ne? Wallahi ne ya aikata.
Wannan? Malam, kai dan fashi ne? Ko Ko kuwa fyaɗe kake yi, kai je kai fyaɗe, ko kuwa mai kashe mutane ne?
Ai laifin shi ya fi wannan girma. Ya fi ƙarfin mai fashi kuma kan.
Eh?
Laifin shi babba ne.
Eh, ka lafi ba ni bindiga an kashe shi.
Wannan ƙarya yake.
Hai!
You go
Ai kamata ya yi tun da laifinka babba ne. A gama da kai. Magana ya
Wannan ba wani ne na aikata. Injin mota ta ne an mai tsatsa shi a dalilin da sa sun ka kawo nan. Wallahi na aikata.
Injin shi ne ya yi sasa, amma kuma zai iya cire burki sasa din ya lalace.
Ai wannan ma kayi babban laifi ma. Injin mota ya yi tsatsa, shine zaka hau mota. Sai ka shigo cikin jama'a kenan injin din kuma sai fashe daram, shikenan ka bi al'umma annabi kai ta hayewa da mota duka kashe su gabaki ɗaya. Kai ka ce wannan kawai kisa ne naka, babu wani abu da wa wannan.
In dai wa ga Allah ne, to rabin garin ga wallahi ana harbe su.
Ni kace ga yawa haka? Ni?
Me haka? Kai! Me haka hadda bindiga? Da Allah ku sake shi.
Kai.
Dan uwana ne kuka kawo shi nan don ku ci mai mutunci, ku ci zarafinsa. Duk ƙasar nan ban da wanda ya fi wannan. Shi ya ɗaure min gindi a ƙasar nan nake tsula tsiyata yanda nake so. Don haka a sake shi. Yaranka sun kamo shi don su ci mai mutunci. Haka ake rayuwa?
A in kika lura ba ɓata rai nake yi ba. Ni a cikin magana kyas ɗin mai ɗan sauƙi.
Laifin shi babba
An shaida wanda ya kama shi a ciki?
A'a, shi ya kawo kanshi. Shi ya kawo kanshi. Shi ya kawo kanshi. You brought yourself here.
To, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da ka zama yau da ka kwana a cikin mortuary. Dan gawar ma sai an yi bincike irin yadda ya kamata. Ku sake shi.
No ga.
Ku sake shi.
Allah bai sa.
No ga.
Merci, merci. Na gode.
Kaga. Mu ne kaka ba. Kana magana kanta ya saka bayan kanta gaba. Ya kuke da DPO ne? Kika sa kuɗin ka ka canza maka mun dan ba. Amma ne ba. Kai. Kana tura ciki ka kama wani katon babur.
Alhaji.
Au, yanzu na ka bi daki. In miki godiya bisa wanga taimako da kika yi mini.
Ai babu komai. Don haka na biyo ka nima in karɓi nawa kasa.
Wani kaso kika bida?
Alhaji, ai ba a aikin banza a Kano. Ai na yi haka ne don in samu wani abu nima a hannunka.
To nawa nawa kika so in baki? Ki faɗa min.
Idan ka bani 50,000 ma ai ya isa.
Kai, baki to ke barauniya. 50,000 wa gabarra. Wallahi ba ni basuwa.
Duk abin da ka ce haka ne. Don haka ba ni nawa kasa.
Kuma sai biki san ba cewa na yi kisan kuɗi. Wallahi ba ni bayaswa.
Kaga ba ƙaramin aiki na ba ne in ƙwace shaidan da na yi a kanka. Idan na yi haka kuma ba abin da zai hana DPO ya aiwatar da abin da ya niyya a kanka. Don haka ba ni.
Yau sai ki je ki saka ki komai komai naki.
Kanka ake. Kwan kwan.
Har kin dawo? Bismillah, zauna mana.
Zama na zo yi ba, dan sauri nake zan koma.
Tafiya zaki kuma kenan?
Tafiya zan, dan ina da baƙi da za su zo daga Kaduna.
Jummai, Jummai. Turmi shadaka. Turmi shakwaramiya ya hayaniya kuma. Kai. Kina ji na da kyau?
Ya batun kuɗi na?
Zan kawo miki kuɗin ki har gida. Har gida. Har gida, kin ji na ta so uku. So uku kenan. Zan kawo miki kuɗin ki har gida.
Allah ya taimake ka, ka kwaci kanka. Amma ka tabbata ka kawo min kuɗi na, domin ka san Hausawa na cewa baki shi kan yanka wuya. Ka tabbata ka kawo min kuɗi na. Idan ka zo min gidana ba kuɗin nan, wallahi sai ka gwammace sa sharan.
Ina zuwa. Kina ji kamar da ƙasa. Ni na ce.
Ni dai na gaya maka. Na gaya maka. Ka kawo min kuɗi na.
Allah ya taimake ka ne kawai kika mace. Allah sarki. Kai. Turmi sha daka jin kenan. Jummai. Ki ji da kyau. Yau ɗin nan.
Ana ha maza ha mata, kuɗin ki za su kwana a hannunki. Domin kuwa na ga abin zai kai gaba tare, to kuma ran ba zai ɓaci ba.
Kaga, kuɗin nan nawa ba fitowa za su yi ba. Dan ni ya riga na fidda rai da su.
Kai?
Saboda ni na san Ɗahiru kamar yunwan cikina. Ba ba da kuɗin nan zai ba.
Kin wanda kika zan fa guda ai na baki san shi ba ne. Yanzu me kike so?
Kaga, mu bar maganan kuɗin nan. Ina da wata buƙata guda ɗaya da nake so kai.
Faɗe ta yanzu yanzu nan.
Ina son ka bani belin Talba. Me na wani zabura?
Talba.
Ko ba zai yiwu ba?
Talba. Mutumin da muka sha bakar azaba muna neman sa, muna farautarsa da kyar da jibin goshi, Allah Ubangiji ya taimake mu da amsa ya shigo kuma mu muka kama shi. Mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne, wanda irin waɗannan bai kamata ma suna yawo a sararin su bahana ba.
Kaga, bari in ƙara maka, bari ma in ƙara maka da wani abin da baka sani ba. Bayan tsohon kwarto ne, kuma ɗan fashe ne, ɗan daba ne, kai har jarirai yana sata ya siya. Kaga, ba wannan zancen na tambaye ka ba, kuma ba wannan zancen za mu yi ba. Ya za mu yi ka bani belinsa kawai nake buƙata. Yaya?
To, an sake shi. Ya za a yi? Tun da yana hannunki, na san za ki taya ni riƙo lokacin da za mu neme shi.
Godiya nake, yallaɓai.
Jima jima, ai babu abin da zaki nema a wajena in ba ki same shi ba. Sai dai kuma ni ma ai wannan ƙoƙari kamar babban kwaki ba komai.
Kakka damu. Kaga wannan kyautar da kai mun? Kai ma akwai naka tanadin na musamman yau in ka zo gidana da yamma.
Ikon Allah. Kai,
Saboda tukuicin da zan maka yau ba irin na kowa ba.
kar ki faɗa. Kar ki faɗa, Allah, kar ki faɗa.
Ai ita rayuwa ba a hana maba da rago fata. Ai ita rayuwa babba ne.
Ai baki san wani ba.
Shegen ƙauye yawa kowa ta waye, ya ji daɗi ya waye ko mutuncin al'umma bai.
Ya man da ya kuma kin ɗebo ni daga ciki ko sai binki nake kaman wani jela, baki tsaya kin karanta min menene ya faru ba. Menene dalilin da ya sa ma kika yi beli na tukuna?
Ba komai ba ne ba. Na yo belinka ne kawai don in taimake ka kuma in taimaki kaina.
Ban gane me kike nufi da ki taimaki kanki ba, ki taimaki kanki ta yaya?
Maganganun suna da yawa, amma kaɗan daga ciki. Ina son ka zama security na, saboda maganin 'yan iskan gari da suke zuwa su business a gidana su hana ni kuɗi. Shi yasa nake son ka zauna a gidana a matsayin security na. Duk wanda ya kawo min wargi, ka ci kwal ubansa.
Eh to, duk da dai cewa ban san ƙarfin dukiyarki ba, to amma babu abin da zai gagara. In dai za a samu 'yan kuɗi kuma za ki iya buga min wasu buƙatun, to babu wani abin da zai gagara.
Shegen ƙauye yawa kowa ta waye.
Me kake buƙata?
Eh to, abubuwan da nake da buƙata suna da yawa, amma ɗaya daga ciki dai akwai kuɗi a ciki.
In dai har ina da shi, zan maka.
A to, in dai za ki, ba abin da zai gagara. Kaf ƙauyen nan ba wani shege.
Ciao.
Burin wa mutum.
Shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai ‘yan iskan cikin gari duka tamkarsa. A gabayansa mutan gari duka sun ƙosa.
Sun baka ne? Ni kuma nawa za ka
Shegen ƙauye.
Ai da yawa suka ban, amma ki yi haƙuri, guda uku zan baki.
Uku kuma?
Uku kawai zan baki.
Ban gane uku ba, 300 ko 3,000 ko 300,000 ko kuma miliyan 3.
Eh. A'a, saki uku dai.
Eh?
Saki uku zan baki wallahi. Eh. Saki uku zan baki. Saki uku wallahi zan baki.
Inna lillahi wa
Dan ni na gaji da wannan. Babu yanda za a yi haka kurin a ce a da ke na hana ni kuka.
Malam, mene maka za ka sake ni har saki uku?
Kwarto.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan yanzu da kaddara ta same ni kuma sai ka rattaba mun saki har guda uku da zalunci. Allah ya isa tsakani na da kai. Allah ban yafe maka ba.
To ai da bai isa ba zai yi dan duma da kabewa ne? Ai da bai isa ba zai yi dan duma da kabewa ba.
Wallahi malam ka cuce ni kuma.
Banza
Wallahi ba zan yarda ba sai ka biya Sai ka biya ni kuɗin jere na da na dinga zara ina baka kana siyarwa ana cinye kuɗin.
Kar Allah sake. Bari ma- Na cinye na hau kansa na yi bare baje ki kira wanda zai kwata
Ai wallahi sai ka biya ni da wanda zan ji bi babu.
Gafara na.
Allah sai ka biya ni.
Gafara ki ban na gaya miki na cinye. Dan girman Allah ki kira wanda zai kwata miki.
Wanda zan ci ga saki ga ya cike mu.
Kuma ki gaggauta tarkace yan kumutsan ki wannan.
Allah ba zan yarda ba sai ka biya ni. Wannan cutar kan cuta ta sai ka biya ni kuɗin jere na. Na sako amma sai ka biya ni kuɗin jere na. Ba inda za
Na dai gaya muku kuma wannan labulan ɗakin sai kin kawo shi. Wannan labulan ɗakin wallahi sai kin kawo shi. Na gaya miki ke
Ba inda za ni.
Ai baka sani ba. Ka san ni ne ta iya bakin ƙoƙari na ga daman an daidaita in dai majalisa ce ba ta huce wannan.
Kuma mu amfanin mu ba ruwanmu da kowa.
Wanda zai kaga wanda zai taho wannan wacce wannan hanya tana bullewa.
Saurara, saurara.
Kai ba ganewa kake. Ai baka sani ba. Ka san ni ba to ina roƙon Allah ya kai ni wannan lokacin da ka kallo zan sha wallahi. Kallo. Ni ko nake kallo. Wai tsaya tukunna, me a cikin ido ban da ruwa?
Yanzu kai
Wannan lokacin idan ka san da a baka labari kwara ka ba da labari. Kaka zan ga komai a ido na, ba abin da za yi mun ƙarya.
Yanzu kai baka
Wannan abin da aka faɗa zan gan shi ido da ido.
Baka tsoron.
Sannan bugu da ƙari, idan Allah ya sa lokacin ina da ragowar ƙwari ne ta auren mata. Na yi ta auren more in ci duniya ta tsinke. Ban gane tsohuwar fitina ba.
A ai ka bi kowa sani.
Ai na ce ban gane tsohuwar fitina ba.
Ka ga dai gwagwarmayar da aka yi kwana.
To me aka yi?
A
Ai na ce me aka yi tukun? Har kake wannan na tashi kawo duka fa ba shawara ka zan nema ba fa. Wallahi ina ga ma na tashi kawo duka. Allah ba neman shawara nake.
Wallahi kana duka na zan kwanta.
Kai kafara nan. Har kake cewa wani Ba zan ɗauka ba.
Shawara da yau.
Kai baka san cewar da abin da kake a kunne na kake. Kuma can gidan ba zan koma ba. Har kake wata magana.
A to magana ta gaskiya nake so in gaya maka. Allah ya sa za ka ɗauka, dama an ce idan za ka faɗa wanda zai ji ka faɗa mar, in ma ba zai ji ba ka gaya masa.
Eh.
Kai dai ka fita har abun Allah. Ka dinga sauraron malamai.
A to. Eh.
Akwai malamai na kirki masu yin bayani akan al'amura irin waɗannan.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ka dinga sauraron su.
Ai da mun ma Amin, Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Allah kuma ya shirye mu gaba.
Amin.
Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Kowa bacacce ne.
Allah ya sa zuciyarka har zuciyarka.
Na ga kowa ɗan iska ne sai wanda ba a kama ba.
Haka ne.
Kowa ɗan iska ne sai wanda ba a kama ba. Wannan rigima da aka tsura ta kwanan nan ai mu ma sai mun mai da sabuwa. Allah sai mun mai da ita sabuwa.
Inna lillahi
Kare kare ya kaɗe shi wallahi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ya kaɗe shi, kaga ya taka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mace ce fa?
Inna lillahi wa inna
Ya kaɗe shi. Ye?
Mace?
ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to ai kai. Wallahi she mace ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba za mu je mu kai ɗauki ba kuwa?
Idan Allah ya kawo al'amari irin wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake faɗa.
Na kina kai ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya.
A inna to kai ba abokin zama bane.
Wallahi she mace ce.
Wai kai ina zuwa.
Eh.
In ba za ka ɗau magana ta gaskiya.
Duk wannan zumuɗin da kake yi, mai isa ba za ka tafi gidan Jummai Turmi ba ka gwangwaje a can?
Eh. A ka rabu da ni a nan da Allah. Ai ni wannan ma ya ishe ni. Irin wannan tsiye ce da lalata ta sa bana zuwa gidanta.
To amma meye amfanin wannan abubuwan da kake da zabure-zaburen da kake yi da ka ga mace?
Kai gafara nan da Allah can. Ni fa buri na kawai na ga abin kallo. Na yi dariya na kyalkyale na tuntsire na kyakyace. Wallahi sai na kyalkyale na tuntsire na kyakyace.
Kale shi.
Wannan gaskiya ne. Kai zan ɗau shawarar. Amma kai da kake wani haƙiƙi. Wallahi ba zan saurare ka ba. Har kake wani kana wani wannan kana ta
Wannan zaburan zaburan da kake.
Eh.
Can gidan mai turmi ka je ka gongo.
Ba zan je gidan.
Amma wannan zaburan zaburan da kake kuwa ai bai kamata.
Ai na gaya maka ko gidan taɓarya ce ba zan je ba ba turmi ba. Ka san dai turmi dai ka ajiye turmi ba taɓarya ya zama cikin damu. Mugun sai dai ne maka mugun duka wallahi. Sai dai ne maka mugun duka.
Kai isa.
Sai dai mai wallahi.
Kai kai isa.
Kai kai isa. Kai kai har kake wani daga mun daga mun kai ka fara. Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata.
Mai dogon hannu kawai.
Kai ne dan marowata wallahi.
Me ma benci in ba tsiya ba?
Kai ka fara nan. A daga mu.
Me benci?
Ai ba dan dogo ne yi min bencin ba.
Me benci?
Kai ka fara nan da Allah can.
Amma ka ban kunya.
Na baka kunya, a gona take kunya. A gona kunya take.
To bari ka jin gaya ma ba dai benci ba ne ba.
Eh.
In Allah ya so ya yarda.
Kai ka fara
Ina zuwa ɗaya. In Allah ya so ya yarda kai da ci gaba har abada. Akan benci, tsohon benci duk gara
Ni kwa ni nake da doguwa, ni kwa ni nake da ci gaba. Ai kwa ci gaba guri na yake wallahi, tunda har zan yi abu a gaban yi daidai ba a fito a zage ni.
Dan marowata.
Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata wallahi, kai ne cikakken dan marowata wallahi. Har ka gaya min dogon dan mai dogon riga, dan mai dogon zani, dan mai dogon gyauto. Har ka ce wani kai dan dogo, dan mai doguwar, dan mai dogon gyauto, dan mai dogon riga, dan mai doguwar gona. Ai eh ya.
Shegen ƙauye, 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 shegen ƙauye.
Ya na ga kin
Wai sweetheart, dama nan ne gidanku?
Wallahi nan ne gidanmu.
Haba, haba. Na aza zan zo in ga ma keken falo, in ga fulawoyi ta ko ina ƙanshi yana tashi. Amma ni randa za ka ɗauko ka kawo wannan biscuit house ɗin? Biscuit house? Haba da Allah. Ba wannan magana.
Madiya, kin san me yake faruwa? Hakuri zaki wata 3 kan mu koma Lagos. Kin gane za mu ɗan yi maleji ne anan, kuma akwai kuɗin da za a turo mun daga account ɗina, sai mu kama hotel in ya so ɗan wuce sai mu ɗan san yadda za mu. Haba my dear, my dear, my dear, zo mu shiga my dear.
Mu je kafin a turo da kuɗi.
Haba my dear. Yauwa. Baby, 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 baby.
Mai honi to ai sora ne.
Kar ki damu. Fara bani kamar sau 10, ni ma sai in baki.
Haba, haba honi. Tun da ka siyo wannan kazan ƙwalli uku siyo kake ci kake ci, ni ko so ɗaya baka bani ba.
Ba haka ba ne my dear. Ina so ni ma ki min kukan soyayya kamar kala uku, sai ke ma ki ci naman kaza.
Wallahi zan yi maka kuka in dai baka ɗauka ka sa hannunka ka bani ba.
Mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Na ga wannan saurawa ne. To, kin fara kukan? To, na ga wannan saura na ƙarshe. Kin yi kukan, kin yi kukan ko? To, buɗe bakin kin baki nama.
A rayuwar duniya kuma a kai malafar uba ku, kai malafar uba ka nake a gwagwamar uba ka, kai ci gwagwamar uba ka. Kai ku miƙe tsaye, miƙe tsaye. Miƙe tsaye nake ba.
A tsaye nake baba.
Yanzu kai saboda baka neman albarka har a ce wai ka dawo daga tafiya baka gaya min ba. Wace ce wannan?
Matar da zan aura ne.
Ita wannan ɗin?
Eh, randa kenan.
To ai kwa ka san cewar kai da ganin kura ka san za ta ci akuya. To kaga barin gaya ma, kaga wannan Wannan ba za ka aure ta ba, na sama maka matar aure. In za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ni wallahi shi nake so, ni kawai abun mun masoyi ni shi zan aura.
Ke? Babana ne fa.
A gaya mata dai, gaya mata. Zauna, zauna, kai ma zauna. Zauna yaro, zauna da Allah. Abba, Allah ya maka albarka. Yaro, kafin na ce da kai komai, ka yi min babban laifi. Ka dawo daga tafiya baka gaya min ba. Kuma ka zo ka ebo kaji da kwale guda uku, kawai kuka zauna bare baje kuka ci. Yaro ke, wai ka san da yake kaza wani lokaci wurkili no ke ba ka ganewa. Kin samu na banza.
Gaskiya.
Dan girman Allah ki ji tsoron Allah. Tun fa daga kan kwana fa nake jin ki fa kina fasa ƙashi. Yanda kika san jaki ina tauna rake haka na wannan.
Baba, wai na matarka?
Yaro, tana gidan tsohonta. Ai kawai da na ga za ta yi min tsiya sai na ce to, kawai sai na haɗa ta da jan kati.
To akan me ka sake ta?
A'a, a'a yaro, a bar kaza cikin gahin.
Baba, wai me taimaka ne?
Ai na ce a bar kaza cikin gahinta. Kar a fige. Yaro ke. Ai ba zan ka san da na zo ne wannan. Yaro ke da. Yaro ɗan arziki. Ka kada kai da budurwarka wata ƴan kyakkyawa. Sai kurin ba abin da ya dame ka.
Baba.
Kaga nace tashi mu je waje, ina son ganin ka.
Baba, ka ga ran da ba kaka kwafsa mana.
Kai ka kwafsa uwa ka kwano aka.